A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana har kullum dai Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai baku magunguna da tsare da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Muna muku fatan alkhairi da fatan mun tashi lafiya. Allah ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Kamar da muka sha faɗa dai, ga masu buƙatar ƙarin bayani akan ababen da muke faɗa, to sai su iya tuntuɓar mu a lambobin da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Ga wanda kuma suke neman magani wanda muka haɗa za su siya, to su kuma za su iya mana text message a wannan lamba da kuke gani ta biyu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya bai mana kurakuranmu, ya sa mana albarka duniya da lahira. Na yi bayani kwanaki, ko kuma in ce yan ɗan sa'o'i, akan abin da ya shafi ni'ima. Na ce muku muna haɗa magunguna na ni'ima wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu nasara, za ku samu dacewa a cikin al'amurinku na aure. To akwai wani haɗi da bai da wahala. A wannan haɗi, baiwar Allah, ki je ki haɗa shi da kanki. Muna ƙoƙari muna baku ne domin ku riƙa haɗawa. Idan kina nesa ba za ki iya siyan namu ba wanda muka haɗa. Tun farkon abin mu fa dama bayarwa muke fi sabilillahi a haɗa. Ko kuka sa saboda rashin lokaci mu haɗa kuma ku siya ku yi amfani da shi. So ga wanda take nesa take so za ta yi amfani da wannan maganin da muka haɗa muku, muka ce da siyarwa. To ki je, gashi bari mu baki sirrin, ki je ki haɗa da kanki ki amfani da shi. Wannan haɗin ana so namiji ya riƙa amfani da shi domin ƙarin ni'ima da kuzari. Sannan ko da yaushe zai buƙaci mace, saboda shi namiji da ba haka yake. Wannan wancan da muka ba da muka amfani da shi, muka ce za a yi amfani da shi, so kowa zai iya amfani da shi, amma musamman mata wanda muka haɗa. Wannan kuma haɗi ne wanda namiji ake so ya amfani da shi. Namiji, ni'ima in aka fassara ta tana ɗaukar ababe da dama. To wannan haɗin shi na namiji ne, ni'imar maza, wadda in ta sauko ma mace takan lallasa ni'imar ta koko takan ƙara ma ni'imar ta kwalliya domin a ji daɗin zamantakewa na aure. Ki nemo ki haɗa ma mijinki ko kuma ka haɗa da kanka. Me za a haɗa? Da farko abin da za a nema shine furen zogale. Zogale idan ya girma akwai fure, komai yana da fure, za a gan shi wani ɗan farfari. Wannan furen zogalen shi za a samu. So idan aka same shi, sai a sami 'ya'yan zogale. Idan an ɓare kwafsan zogalen akwai 'ya'ya a ciki, to wa'annan 'ya'yan sai a same su. Idan aka same su sai a shanya su a rana, a inuwa, afwan, sai a shanya su a inuwa har su bushe, da furen zogalen da 'ya'yan zogalen. Sai kuma ka samu dabino, ba ɗanye ba, busasshe, sai a cire ƙwallayen. Sai a samu nonon raƙumi cikui, cikui wanda ya daskare aka mai da shi daskararre, cikui kowa ya san shi, sai a same su. Wa'annan ababe guda huɗu su za a nema. Idan aka same su sai a haɗa su guri guda duka, da furen zogale da ya bushe, da 'ya'yan zogale da suka bushe, da dabino da cikui, sai a haɗa a dake su su zama gari. So za ka ɗibe su daidai gwargwado, daidai gwargwado. In ka ɗibe su daidai gwargwado za ka riƙa amfani da shi, za ka riƙa ɗiba kana amfani da su. Sai a ka riƙa, in ka haɗa su ka dake, sai a riƙa sha da nono ko madarar ruwa cokali ɗaya. Nono ko madarar ruwa cokali ɗaya kullum kafin mutum ya kwanta bacci. Kafin namiji ya kwanta bacci kuma yana da niyyar akwai aiki da zai yi, to sai ya yi amfani da wannan haɗin. Wannan haɗi yana saurin sauko da ni'ima, yana saurin sauko da ni'ima a jikin mutum. Saboda haka ku gwada, idan an ji yayi kuma a sanar da wasu su aikata.
Muna muku fatan alkhairi, ka amanta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi.